Malam Tinau ya ce tura ta kai bango. I haba jama'a, dole ne wanda aka yi wa abin arziki ya faɗi. To idan aka yi akasin haka, ai kun ga ya zama wajibi, kai haƙi ne ma ya fito ya bayyana. Wanda duk ya faɗi illar wani, to kuma in ya gano nashi bai faɗa ba, to ya yi za'ida kuma bai faɗi gaskiya ba. Yayin da ake ganin dara za ta ci gida, in ji Malam Tinau, tun da gashi nan zancen da ake kullum bakin 'yancin maganganu da surutu cikin darasi, amma a cikakken dama irin na 'yanci in aka buɗe aka saurari kafa akan ji an faɗi gaskiya, kuma ko kanwa, kuma ko gidanwa, kuma ko ina, kuma kowa ma in har ta faɗo ba ku bari sai kun bayyana. To Malam Tinau ya ce dara ita ma ya kamata ta ci gida man, tun da dai ai akwai haƙƙi da haƙoƙi, mutane suna maku bakin gwargwado kuma sun riƙe suna iyaka, amma al'amarin nan kun kasa lura, kun ki ku duba, ku kalli yanayin tsada irin na rayuwa. Ƙarƙashin duwatsu ba sauƙi, komai ka gani sai an ji jiki. Duk abin da za ka yi a ƙarƙashin duwatsu, to fa ka sani abin da ake gani lallai ka tara kuma ka zo nema ne, kuma ka ma nema, kuma ma har ka samu, tunda ba a kawo wani mutum ƙarƙashin duwatsu ba tare da ana mai hasashen ya samu isasshen dama ba. Shin ya aka yi ne? An baro baya amma fa da ƙura. Waɗanda ake ganin an watsa masu yaji da barkono a idanu kuma ba su murje ba, an nufi can ana ganin an shiga cikin birni. To amma ba a nan gizon ke saƙa ba, tunda dai kwalliya ta ƙi biyan kuɗin sabulu. Ina amfanin baɗi baburai, in ji Malam Tinau. Ya za a yi ka zo ka hana kuma ka sa kuma ka kira kuma ka nuna kana da buƙatar wai ka ci gaba, amma baka kallon wanda kake bautarwa. Zancen nan fa yunwa, fatara, talauci, rashin sanin madafa da ma makoma ya ishi al'umman nan da kuka tara, kuka tarewa, kuka riƙewa, kuka baiwa wai dama, kuna ce musu za ku agaza, za ku taimaka, kuke biya, kuke iya, kuke tallafawa, kuke badawa, amma ba ku bari suka toshe uwar hanji ba. Kuma gashi suna da dangi a ƙauyakunsu, suna da iyalai, kuma sannan ga iyaye, har da iyayen gida, ga ƙannai, ga yaya, ga mata, ga ma abokan arziki. Suna ganin an samu dama an shiga ƙarƙashin duwatsu, ta goma shi ya zo, an je inda ake dafawa. To sai dai kuma gara jiya yau, tunda yanzu dai mutane suna nan ba tagumi kurun ba, hamma ake, babu wanda yake tsotsan abin da ya isa ya godewa ko kuma ya san ai yanzu ya samu canji tunda ya daɗa matsawa. To idan kuwa za a yi sabaɗi ba rai, to ina amfanin baɗi ba ran, in ji Malam Tinau. Tambaya yake. Idan ko ba amsa, to ya kamata babban zaure da mai alƙalamin nan, mai jambirin nan ya sake zaunawa, ya yi tunani, ya numfasa. In ya kalli gaba, to ya waiga baya, ya fa sani cewar akwai haƙƙuna da haƙƙoƙi da haƙƙin Allah yana kansa. Kada a bari maganan nan ta wuce irin nan, tunda dai gaskiya aka ce in ta zo a faɗe ta, ko a kan wane ne, kuma ko gidan wane ne, kuma ko da me takan zama, to in ta fanjama to ai ma fanjam. Malam Tinau ya ce anya ɗan azumi mai babban zaure, kana kallo ake ta ta'azzarawa, kuma mutanenka suna ta hankoro, suna cikin yanayin ukuba. To kai dai ba haka kake ba, halinka kuma muna fatan ya bi ka. Amma Malam Tinau ya ce in ta bi ta daga daga, ka sani fa na ƙurya shi ka sha kashi.